بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya dace da 5 ga watan Satumba, wata na tara kenan, miladiya shekara ta 2020. Za mu ci gaba da darasi a wannan littafi da muka fara karanta, Mukhtasar Jami al-Ulum wal Hikam. Asalin littafi shi Jami al-Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya masa rahama. Wani malami Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdullah al-Muhanna yayi iktisari. Yau za mu tashi darasi na uku. In ba a manta ba, muna karatu ne a hadisi na farko. Za mu tashi inda malai yake cewa: fa fi sahihaini an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna arabiyan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qala. Daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, yace wani mutumin kauye a Arabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, yace: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ar-rajulu yuqatilu lil maghnami, mutum ne ya fita yin jihadi da niyyar ya samu ganima. Warrajulu yuqatilu lizikri, mutum ne ya fita jihadi dan ya samu ambato da shuhura, ma'ana yayi suna. Warrajulu yuqatilu liyura makanuhu, mutum ne ya fita jihadi domin ya nuna matsayinsa da jaruntarsa. Faman fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, cikin waɗannan wanne ne ya fita saboda Allah? Wanne ne za a ce ya fita fi sabilillah? Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yace: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya fita jihadi litakuna kalimatullahi al-ulya, dan kalma Allah, dan addinin Allah ya zamo shine maɗaukaki, shine wanda za a ce ya fita fi sabilillah. Wannan hadisi da malam ya kawo yana magana ne game da niyya a cikin ayyuka, yana magana game da niyya a cikin ayyuka, domin hadisin da muka karanta, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, yana magana game da niyya da mutum zai kulla. To sai ya kawo wannan hadisi wanda yake nuna cewa mutumin da ya kulla niyya cikin wani aiki da ake yi don neman yardar Allah, amma shi ba wannan ne manufarsa ba, watakila ya yi ne saboda kamar wanda ya fita jihadi, kamar wannan hadisin yadda ya yi bayani, don ya samu ganima, ko kuma ya fita ne jihadi domin a ambace shi ya samu suna da shuhura, ko ya fita don ya nuna jarinta da irin waɗannan duka. Sai manzon Allah ya ce baki ɗaya waɗannan ba za a ce da su fi sabilillahi ba, ba za a ce da su fi sabilillahi ba. Wanda za a ce da shi fi sabilillah shine wanda ya fita litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, domin kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, domin ɗaukaka addinin Allah. In ya fita jihadi da wannan manufa, to shine zai samu lada na fi sabilillah, shine wanda shari'a ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi aikinsa a matsayin yayi dan shi. Amma wanda ya fita dan wani dalili daban, to shikenan, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowa da abin da ya niyyata, kuma sakayya ko sakamako yana ginuwa ne akan abin da mutum ya yi niyya a cikin zuciyarsa. Malai ce wa kharaja Muslimun, hakanan Imamu Muslim ya rawaito hadisi min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala, yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, yace na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: inna awwala annas yuqda yawm al-qiyama, farkon mutane da za a yi masa hukunci ranar alkiyama, alaihi, a gare shi, rajulun ustushhida, mutum ne yayi shahada a duniya. Fa utiya bihi, sai a zo da shi gaban Allah tabaraka wa ta'ala a yayin hisabi kenan. Fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah ya tunatar da shi ni'imomin da yi masa. Fa'arafaha, sai ya ikirari, ya yadda da ni'imomin da Allah ta'ala ya yi masa. Qala, sai Allah ta'ala ya ce da shi: fama amilta fiha, to me kai aiki da ni'imomin da ne maka, yaya kai da wannan ni'ima? Qala, sai ya ce: qataltu fika, ya Allah, na yi jihadi dan saboda kai, hatta stushhidtu, har na yi shahada, aka kashe ni a filin daga. Qala, sai Allah ya ce da wannan bawa: kadhabta, ka faɗi ƙarya.
Walakinnaka, cewa lalle kai, qatalta li an yuqala jari, kaje yaƙi ne, kaje jihadi ne dan a ce da kai jariya, shine mai wato jarinta, mai ƙarfin hali, mai jarinta. Faqad qila, kuma an ce an faɗi hakan a duniya. Thumma umira bihi, sai Allah ya yi umarni ya ce shi wannan bawa a tafi da shi. Fasuhiba ala wajhi, sai a ja shi akan fuskarsa, hatta ulqiya fin nar, har a jefa shi a gidan wuta. Wa rajulun, mutum na biyu da za a fara yi masa hisabi ranar alkiyama, wa rajulun shine mutumin da ta'allama al-ilma wa 'allamahu, ya nemi ilimi kuma ya karantar da ilimi, wa qara al-qur'ana, ya ma karanta alqur'ani, ya gwanance wajen karatun alqur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi ranar alkiyama gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah ya tunatar da wannan bawa ni'imomi da ya gare shi. Fa'arafaha, sai bawan ya yi ikirari, ya yadda da waɗannan ni'imomi da aka ambata cewa lalle an yi masa wannan ni'ima. Kala, sai Allah ya tambayi wannan bawa ya ce, fama amilta fiha, to me kai da ni'imar da na yi maka? Kala, sai bawan ya ce da Allah ta'ala, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu, na koyi ilimi kuma na karantar da ilimi, wa qara'tu fika al-qur'ana, kuma na karanta alqur'ani dan kai ya Allah. Wa qara'tu fika alqur'ana, kuma na karanta alqur'ani dan kai ya Allah. Qala, sai Allah ya ce da shi, kazabta, ƙarya ka faɗa, walakinnaka, lalle kai sai dai kai ta'allamta ilma, ka koyi ilimi ne, wa 'allamtahu, ka koyar da ilimi, wa qara'ta alqur'ana, ka karanta alqur'ani, li yuqala qari', dan a ce da kai makaranci, dan a ce da kai gwani, dan a ce da kai ka iya. Wa qad qila, faqad qila, to ai an faɗa a duniya. Thumma umira bihi, sai Allah ya yi umarni da wannan bawa, fa suhiba ala waji, sai a ja shi akan fuskarsa, hatta ulqiya fin nari, a jefa shi a gidan wuta. Wa rajulun, mutum na uku wanda za a fara yi masa hisabi rana alkiyama shine rajulun, mutumin da wassa Allahu alaihi, Allah ya yalwata masa arziki, wa atahu min asnafil mali kullihi, kuma ya bashi dangi dangin dukiya dukkaninta, ma'ana nau'i nau'i na dukiya. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah ranar alkiyama, fa arrafahu ni'amahu, sai Allah ya gaya wannan bawa ni'imomi da ya yi masa, ya tunatar da shi ni'imomi da ya yi masa. Fa arafaha, sai bawan ya idda, ya yi ikirari, ya yadda cewa i an yi masa wannan ni'imomi. Qala, sai Allah ya ce da wannan bawa, fa ma amilta fiha, me kai da ni'imar da na yi maka ta arziki? Qala, sai bawan ya ce, ma taraktu min sabilin, ban bar wata hanya ba ya Allah, tuhibbu an yunfaqa fiha, hanyar da kake so a ciyar da dukiya a cikinta, illa anfaqtu fiha laka, sai da na ciyar da dukiyata dan kai. Illa anfaqtu fiha laka, sai da na ciyar da dukiya ya Allah gare ka dan kai. Qala kadhabta, Allah ya ce ƙarya ka faɗa, walakinnaka fa'alta, ka aikata abin da ka aikata a duniya, li yuqala jawad, dan a ce kai wani mai kyauta ne, wani karimi ne, wani kaza. Faqad qila, to ayan faɗa a duniya. Thumma umira bihi, sai Allah ya umarni da wannan bawa, fasuhiba ala wajhi, sai a ja shi akan fuskarsa, hatta ulqiya fin nari, har a jefa shi a gidan wuta. Wannan malam ya kama mana waɗannan hadisai ne domin bayanin niyoyi. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma'ana, abin da kai dan Allah ya gani, in ba dan shi ba ne ma ya gani, zaka tsaya gaban shi ka ba da amsa. Kowa zai samu abin da ya aikata ne ranar alkiyama bisa niyyar da yayi, bisa niyyar da yayi. Wannan hadisi yana ƙara tabbatar da cewa sakayya ko sakamako ya gine akan me? Akan niyya. Ga waɗannan mutane da suke ayyuka wanda ake neman yadda Allah da waɗannan ayyuka, amma ba su yi don Allah ba. Saboda haka Allah ta'ala ba ruwan shi da waɗannan mutane. Batun sakamako da sakayya wannan dama ranar alkiyama ba wa bai da bakin magana. Da abin da ka yi Allah ya ga niyyarka, kuma akan wannan niyya za a yi wa bawa hisabi ranar alkiyama. Ibn Rajab Allah ya masa rahama ya ce fa wa qad warada alwa'id ala ta'allum al-ilma li ghairi wajhi Allah, kuma ai wa'idi ya zo narko da azaba Wato alkawarin azaba ya zo ala ta'allumil ilm, ga wanda ya nemi ilimi, li ghairi wajhi Allah, ba dan neman yardar Allah ba. Ana nufin ilimi na addini, ka karanta alkur'ani, ka karanta ilimi na addini ba dan neman yardar Allah ba, ba dan Allah ba, sai dan abin da zaka samu na duniya, sai dan abin da kake da niyya, kake da nufi cewa kayi ne dan ka ci duniya da wannan. Kama kharajahu al-Imam Ahmad, kama yadda Imam Ahmad ya rawaito hadisi, wa Abu Dawud wa Ibn Majah, da Abu Dawuda da Ibn Majah, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala, ya ce man ta'allama ilman, duk wanda ya koyi wani ilimi, mimma yubtagha bihi wajhullah, ilimin da ake neman lada a wajen Allah da shi, ilimin da ake neman yardar Allah da shi, la ya ta'allamuhu, amma ya zamo bai koyi wannan ilimi ba, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, sai dan ya samu wani rabo na abin duniya, shi yasa ya nemi wannan ilimi, lam yajid arfal jannati yawm al-qiyama, ranar alkiyama ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Yani rihuha, ma'ana kanshin aljanna shine arfal janna. Kuma ita aljanna ana jin kanshin ta, wani hadisi ala masirati kaza wa kaza, tafiya shekara dubunnai ake jin kanshin gidan aljanna. Amma duk wanda ya nemi ilimi irin ilimin da ake nema saboda Allah, shi ya nema ne kadai dan duniya, dan biyan buƙata ta rayuwar duniya, ba dan Allah ba, to yana daga cikin ukubar ranar alkiyama ko kanshin aljanna ba zai ji ba, saboda mai niyyarsa ba mai kyau ba ce. Kuma a aikin da ake yanzu, misali mutumin da ya je karanta ilimin duniya, kimiyya, wani ilimin sana'a, kowa ya san yana yi ne don ya ci abinci. To amma ka je karanta alkur'ani, ana cin abinci da alkur'ani ne? Ma'ana makasudin kawai dan da ya samu abin duniya da shi? A'a, zaka karanta alkur'ani saboda Allah. Sannan kuma in dalili ya kama karantar da alkur'ani aka biya ka lada, wannan kuma ba dan shi dama ka nema ba, a dan Allah ka nemi, domin alkur'ani dukkan ilimi yana cin alkur'ani. Ana karanta alkur'ani don a nemi kusanci da Allah, ana karanta ilimin addini don a bauta wa Allah, don a nusar da mutane hanyar Allah, ba don ya zamo hanyar cin abinci ba. Hanyar cin abinci shine wani ilimi na sana'a, amma ilimin da ake neman yardar Allah da shi, kamar yadda ya ce mimma yubtagha bihi wajhullah, to wannan ba za ka makasudi ya zamo ka fita neman wannan ilimi ne ba dan abin duniya. To wannan wanda yi wannan ga ukubar da za ta sami shi ranar alkiyama, Allah ta'ala ya tsare mu. Wa kharaja Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito hadisi min hadisi Ka'b ibn Malik, daga hadisin Ka'ab dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, yake cewa man talaba al-ilma, wanda ya nemi ilimi, li yumari bihi sufaha, dan yayi jayayya da wawaye, aw yujariya bihi ulama, ko kuma ya wato hau hanyar malamai. Yujariya bihi ulama ma'ana ya nemi matsayi irin na malinta, irin matsayin da ake samu a duniya, shi ma ya wato ja da malamai, ya zamo shi ma daga cikin malamai, aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilai, ko kuma dan ya janyo hankalin mutane zuwa gare shi, ma'ana ya samu shuhura, ya samu ɗaukaka a cikin mutane. In yi haka, adkhalahu Allahu nar, Allah zai shigar da shi wuta ranar alkiyama. Wanda ya nemi ilimi, man talaba ilma, ilimin da ake ilimin addini, makasudin sa, niyyarsa ita ce li yumariya bihi sufaha, yayi jayayya da sufaha, wawaye. Ma'ana bisa al'ada idan mutum yana irin waɗannan, za a ga an zauna a waje, in ana magana ce, kai da Allah mai ka karanta ma da Allah a kasuwa, a wani abin, ai mu muka yi karatu, ai abin da kaza ne. Shi kawai buƙatar sa a tada magana ta ilimi, ya nuna shi ya iya, ya ja hankalin mutane zuwa gari. Ko kuma in an zo ana maganar malinta, shi ma ya shigo ya ce ai mu ma malamai ne, mu ma mun yi ai. Kawai buƙatar sa wannan dai matsayin duniya din, wannan matsayi na duniya, a ya ja hankalin mutane zuwa gare shi, a ce Allah ya gafarta mala, a girmama shi, ya samu matsayin duniya, ya samu abin duniya, shikenan. In yayi wannan, manzo Allah ya ce adkhalahu Allahu nar, Allah zai shigar da shi gidan wuta. Allah zai shigar da shi saboda me? Niyyarsa, niyyar da ya ba ta Allah ba ce, niyya ce ta Ilimi ne da ake neman yadda Allah da shi. In yayi makasudin sa shine dan ya samu abin duniya, to wannan shine sakamakon sa. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa qad warada al-wa'idu ala al-amali li ghayri Allah umuman. Mala ya ce wa'idi ya zo, narko gargaɗin azaba ya zo ala al-amali li ghayri Allah umuman, ga wanda ya aiki ba dan Allah ba, umuman ma ba iya wannan neman ilimi ba, a dukkan ma ayyuka. Kama kharaja al-imam Ahmad, kama yadda Imam Ahmad ya fidda hadisi min hadisi Ubay ibn Ka'ab, daga hadisin Ubay dan Ka'ab, Allah ya kare yadda a gare shi. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashir hadhihi al-ummata bisana, ya kai wannan manzo mai girma kayi bishara. Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi bishara ga wannan al'umma cewa Allah zai ba ta ɗaukaka, war rif'ata, da wato girman matsayi da ɗaukakar matsayi, waddin, kuma Allah zai ɗaukaka wannan addini, wattamkini fil ardi, kuma Allah zai makkana wannan addini a bayan ƙasa, zai tabbatar da wannan al'umma a bayan ƙasa, ya ba ta ragamar ƙasar. Sai ya ce faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya, dukkan wanda ya aiki a cikin minhum, daga cikin wannan al'umma, amalal akhira, aikin da ake neman lahira, ake neman yardar Allah a samu tsira a kiyama da shi, lid-dunya, amma yayi wannan aiki saboda samun abin duniya, lam yakul lahu fil akhirati min nasiba, a lahira ba shi da rabo, a lahira ba shi da rabo. Man amila minhum amala al-akhirati lid-dunya, dukkan wani aiki da ake yi dan a nemi lahira da shi, sai mutum ya yi aikin dan neman duniya da wannan aiki, to a lahira ba shi da rabo a wajen Allah. Lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba yi da rabo. Ya ce wanda ya aiki wani iri? Duk aikin da ake neman yadda Allah da shi, azumi ne, sallah ne, zakka ce, umra ce, hajji ne, kai duk wani aiki ma bai yi dan Allah ba. Aikin da za ka yi ne kana so Allah ya baka lada, ya ma sakayya da lada da gidan aljanna, sai kai a'a dan wata buƙata ta duniya, to Allah ba ruwan shi da wannan aiki. A lahira bawa bayi da rabo a wajen Allah. Wannan dukkaninsu suna gargaɗi game da me? Lalata niyya, gurɓata niyya, a cuɗanya ta da neman wani abu na duniya, alhali ya zanto aikin da ake yi ana yin shi ne don lahira. Domin da ya ce innamal a'malu binniyati, ai mun faɗa a baya in kun tuna a darasi da gabata, a'mal yana magana waɗanne ayyuka ake nufi a shari'iyya, ayyuka da ake na shari'a ake neman yadda Allah da su. Mun karanta a baya, ko kun manta? Ba ku manta ba, ai ya gashi abin da ya faɗa. Ya ce a'mal a nan ayyuka yana nufin ayyukan da ake neman yardar Allah da su, shine abin da ake nufi. Aikin da za ka yi domin Allah ya umarce ka kai wannan aiki don yi maka sakayya da lada, shi ake nufi da a'mal. Jami'in amal, aikin da ake yi saboda neman yardar Allah da shi, shi ake magana a nan. In ba ku manta ba, malam ya gaya mana cewa al'amal innama urida biha al'amal ash-shar'iyya al-muftaqira ila niyya, ayyuka na shari'a wanda ake neman yardar Allah da su, shine amal ɗin. Ko da yake wasu ya ce wakala akharuna bal al-a'malu huna ala umumiha la yukhassu minha shay. Wani wasu malamai suka ce a al'amal nan duk kowane aiki ma, kowane aiki ya shiga, domin ayyuka dama iri biyu ne ai, akwai aiki na ibada ko na addini tsantsa, akwai kuma aiki na duniya da ake yi. To in aka ce aiki na ibada tsantsa a amalin shar'iyya, to kawai ana ambatan ayyuka ne tsantsa na ibada, sallah, azumi, zakka da makamantan ayyukan da mun san ibada ce khalisa mahdha. Amma akwai ayyukan da su idan muka ce a'mal yana nufin dukkan aiki, to kenan aiki ma na al'ada yana ana iya neman lada da shi, kamar yadda malam din ya gaya mana a baya. Idan muka ce a'mal shar'iyya ake nufi, innamal a'mal, ayyuka ana nufin ayyuka na shari'a, to kenan mun keɓance ayyuka tsantsar ibada mahdha ko ayyukan shari'a mahdha, shi kadai za mu ce ko a'mal yake nufi. Idan muka ce a'a a'mal ala umumihi, Aiki kowanne ma zai iya shiga ciki. To a iya cewa hatta ayyuka na al'ada ana iya canja su a madadin abu ne da ake yi na al'ada, kuma a shigar da niyya ta neman lada a cikin ayyukan al'ada ɗin. A ya buga mana misali, bacci al'ada ce, cin abinci al'ada ne, ma'ana ɗabi'ar ɗan adam yana buƙatar su, ko ba haka ba? Ba za a ce wanda ya bacci awa 8 ya fi girman lada akan wanda ya bacci awa, a wannan ai ba ibada ba ce, ko? A'a, wanda ya ci abinci abin nan da safe ya karya da wainar kwai da dankalin tura ya fi girman lada fiye da wanda ya ci dumame. A wannan ai al'ada ce, wannan duk abin da ka ci ma wannan ai ruwanka. A'a, to amma wannan aiki ne na al'ada. Shin zai a amal bin niyyat, wato mutum yana iya yin wannan aiki don ya samu lada? Eh, mutum ya ci abinci ba dan kawai abincin ya ji daɗin shi ba, a'a, dan ya samu ƙwari ya bauta wa Allah. Kaga wannan niyyarsa ta cin abinci ta fita daga al'ada zalla, ta koma ya cuɗanya ta da wani abu na me neman yardar Allah da wannan. Mutumin da ya kwanta yi bacci da azahar misali awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, ya haka ce ai saboda ka san in ba a samu hutu ba ba za a yi kiyamun laili ba, shi ya sani a ransa ko? Wanda ya fita tun ƙarfe 9 ya tafi kasuwa bai dawo gida ba sai bayan isha ya ƙarfe 9 10, ka gaya mana kiyamun laili zai ha? Ba zai iya ba, an gaji. In ya kwanta bacci sai ana as-salatu khairun minan nawm ma in yayi sa'a ya ji, in bai sa'a ba ko duk alam ɗin da zai sa yana baccin ido ɗaya zai matse kenan ya tattara saboda an gaji. To amma da aka huta da nufin cewa a tashi a ibada, yanzu ya tashi daga al'ada tsantsa kawai jin daɗi ya koma mai ibada, nufi na neman yardar Allah a cikin abu. To kaga idan muka ce amali ala umumihi duka aiki, to sai mai zamo aikin al'ada ma yana iya mai ɗaukan abin nan lada, ana iya neman lada da aiki na al'ada. Mutumin da ya aure, ko aure dama ana yi saboda me? Al'ada, ɗan adam yana buƙatar mata saboda sha'awa, saboda yana son yaya, saboda kaza, saboda kaza, ai haka ne ko? Al'ada ce, ɗabi'a ce ta abin. Sai ce a'a, shi wallahi zai aure ne dan ya tsare kansa kar ya faɗa yayi zina. Shine niyyarsa ta aure, ba dan ya ga yarinyar ta yi masa ba kawai shi kenan yana so ya aure shi ya ji daɗi da zama da ita, ba dan wannan ba ne. Me yasa? Wallahi kawai dan ya tsare kansa, bai so ya saba wa Allah. In dai bai aure ba gashi yana matashi, watakila zai iya fadawa, kuma ga yadda mata ko ina yi, to bari ya aure sai ya killace kansa. Wannan ce niyyarsa kadai. Niyyar ba ta yi ba ta alheri ba ce, ko shakka babu ya nufi Allah da wannan. Wani ne ya aure, ya auri mata huɗu, aka ce kai kuma mata ce wallahi so nake su haifa min ƴaƴa makaranta alqur'ani, in sa su su karanta alqur'ani, su karantar da al'umma, su yi jihadi, ba dan yi alfahari cewa to ni za a gaya magana ƴaƴana 39 in ƴaƴa ne ai muna, a'a, ba dan wannan ba ne, ba wannan ce manufar ba, a'a, manufarsa so yake sami ƴaƴa da za yana da kishi ko duk mutane sun wani abin nan suna can suna wani karatun zamani neman duniya, ni wallahi ƴaƴana insha Allah duk Qur'ani zan sa su haddace da ilimi, kuma zan yi ƙoƙari in ga sun kaga niyyarsa mai kyau ce. Yanzu kaga abin na al'ada ya tashi daga al'ada tsantsa ya koma akwai wata niyya ta alheri, zai samu lada a wannan niyya ta alheri. To kenan idan muka yi magana a'mal cewa ala umumi ha kenan ko in kuma muka ce amal shar'iyya ne, dama innamal a'mal yana nufin ayyuka tsantsar ibada. To amma in ka ɗauke ta da faɗi din ma ai yafi abin nan ko in dai ka kyautata niyya cikin dukkan mu'amalolinka zaka samu me lada. Ga wani nan ya fita kasuwa kawai dan shi wallahi harkar nan kaga yanzu mutum ba zai zauna haka kawai yana ana abin nan, duk ana harkar duniya yanzu in dai ba kasuwa ba ina mutum zai samu abin da shi ma zai za a fanta ma a yi da shi, ai ba zai yiwu ba, dole a tafi kasuwa, niyyarsa kenan. Kuma kasuwar ma ya je can ya fada can dan me a ce kai wani baka huta ba, ce to ina zan huta in nan na kwanta yadda ake abin nan, kana gani ga duk sun tsare ko sa'anni suna hawa motoci, ana gina gidaje, ana auren mata, kawai muna ai dole a yi, dole a tafi da mu a birni mu ma mai to wannan kaga niyyarsa yawwa. Amma aka ce ma ne ka abin nan ka sai ce to za mu zauna ne ana can ana ayyukan alkhairi, masu gina masallaci suna yi, masu saye shimfiɗan masallaci suna yi, masu abin nan, mu kuma muna nan baka da sisi, ina za ka samu irin wannan lada? Mu ko ba karatu muka yi ba, bari in je in ta wa'azi, amma ka bari in je kasuwa, Allah ya ina fata Allah ya bani arziki ni ma in yi aikin alkhairi, tunda dai ba zan iya karantarwa ba, kuma in dai ban iya karantarwa ba na san ba ni ba malami ba, to ba limanci nake ba, ya ai kaga Bai kamata a bar mu a baya cikin aikin alkhairi ba. Wallahi so nake in je kasuwa in samu arziki ne ma in yi ayyukan alkhairi. Ya niyyarsa da wancan da wancan, bainal mashriqaini wa bainal maghribain, tsakanin sama da ƙasa niyyarsu. Ai zan je kasuwa ne malam, yau zaka zauna ne kana bi kana roƙon mutane kana neman musamman rayuwa. Ai dole mu kare kanmu gabarin roƙo. Addini bai yadda da roƙo ba, addini bai yadda mu kwanta ba. Addini so yake mu yi himma mu rufa kan asiri mu taimaka yan uwanmu. Ina da iyalai, wa zai kula min da su? Ina da iyaye, ina da yan uwa, buƙata za ta tashi, dole in je kasuwa. Dan me? Saboda in tsare kaina ga barin miƙa hannu ga wani, ga barin wulaƙanta, ga barin ko ni kaga musulmi. Ai kaga wannan ma niyya ce mai kyau. Sabanin wancan dan birni da yake cewa kai za a yi ba mu, ai ba zai yi ba, ai wallahi sai da mu za a yi insha Allah. Ai kasuwan nan ta gabas da ta yamma duk ba za sai mun, in dai ana samun shago wallahi sai mun samu a kasuwar gabas da ta yamma. Kuma in Allah ya yarda samu ko za mu riƙa yi, kuma ba mu da dawowa gida sai mun ga inda kasuwa ta tashi, mu ne ƙarshen fita. To ya ga ai dole a yi da mu. To in baka je kayi abin nan ba yaushe kowa za ka ga niyyarsa. To kenan kaga ayyuka na yau da kullun da muke yi duka muna iya mai nufin Allah da su, kowane irin aiki ma. Kuma muna iya kawai abin nan ɗin mu nufaci kawai harkar duniyar mu da shi. To innamal a'malu binniyat, ya zamo dukkan ayyukan da zaka yi ya zamo ka nufi Allah da wannan aiki, musamman kuma aikin da ake neman yadda Allah da shi. Shi kan ga hadisi ƙarara ya fara, in ka kauce da nufin kana kayi da niyyar samun duniya da abin duniya da ɗaukaka da wane da wane ne, to wannan ga sakamakon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa mutum ga abin da zai same shi, ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar alkiyama, makomarsa kuma ita ce wuta, makomarsa ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Mu yi ƙoƙari ya zama duk ayyukan da za mu yi wanda ake saboda Allah, mu yi su saboda wa? Saboda Allah, saboda Allah. Ba abin da za a baka bawa dan uwanka zai baka, kai aiki na Allah da nufin wani bawa ya gani, to imami ya biya ka ne? Nawa zai biya ka? Yana da aljanna kenan da zai baka? A bai da ita. Don bai da aljanna ko dan mai aikin da zaka nemi aljanna a wajen Allah har zaka ji zuciyarka mata ka tana so wani ma bawa dan uwanka ma ya san kana yi ko ya ji kana, ina ruwan ka da shi? Kana yi ne kawai Allah ka nufa, kawai Allah ka nufa. To wannan shine malam ya kawo mana misalai akan niyya cikin ayyuka, musamman irin ayyukan da ake nema da Allah da su, cewa kada ka yadda niyyarka ta zamo kayi su ba dan Allah ba. Wa'lam, malam ya ce ka sani, annal amala li ghairi Allah aqsam, ayyukan da ake yi ba dan Allah ba ya kasu gida-gida. Fataratan, a wani lokaci, ya kunu riya'an mahdha, aikin zai zamo riya ce tsantsa zallata, bi haisu la yuradu bihi siwa mura'atil makhluqina, ta yadda mutum zai yi aiki kawai dan makhluqina, bayi su gani, li gharadin dunyawi, dan biyan buƙata ta duniya, ka halin munafiqina fi salatihim, kamar yadda Allah ya ba da labarin munafikai suna yi a sallarsu, yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, suna yi dan mutane su gani, dama ne su kenan, dan ba su yarda da Allah ba. Wannan aikin munafikai kenan, zallan riya ne. Wa hadha riya al-mahd, ita wannan riya tsantsa, la yakadu yasduru min mu'min, zai wahala mummuni yayi aiki da irin wannan riyar, fi fardis salati wa siyami, a cikin abin da ka farlanta masa na sallah ko azumi. Wa qad yasduru fi sadaqati wajiba, irin wannan riyar tana iya shiga cikin aikin mummuni a sadaka ta zakka ta wajiba, wal Hajj, da hajji, wa ghairihima, da wasun su, min al-a'mal adh-dhahira, na ayyukan da suke na fili, aw allati yata'adda naf'uha, ko wadda amfaninta yake tashi daga kan mai aikin zuwa wani. Fa innal ikhlasa fiha aziz, ikhlasi yana da wahala a cikin irin wannan aiki. Fa innal ikhlasa fiha aziz, ikhlasi yana da wahala a cikin irin wannan aiki, aikin da yake muta'addi. Idan sallah ce dama taka ce kai ɗaya ai, ko ana tsakurin ladan sallah ga wani, kanka kakewa, ko ba haka ba? Idan misali abin da ya shafi azumi, kana yin azumi ne don wani ima wani abu, Kan ka zuwa wani zaka so a ce an gani. Sabanin sallah da azumi ba kasafai in an gani ma dai ba ka ji daɗin dai ba kasafai zaka so ka ce a gani ba. Amma sadaka fa, zakka da makamantan wayannan ayyuka na fili, ko kuma wacce amfaninta yake ya ta'adda daga kanka ne zaka yi wa wani, ya ce fa innal ikhlasa fiha aziz. Yi dan Allah tsantsa yana da wahala, yana da me? Dole sai ka ji ranka yana so a nan abin nan ko? Man Sunusi ya ba da zakka ga wani talaka, sai ce ah, an gode, karɓa, an gode. A ji fa yadda ya karɓa ba, ko wani risina bai ba, ko wani nuna jijjirawa bai ba, to wallahi zai gari ko zako ba shi shekara mai zuwa za mu haɗu. Ai so yake in ka zo ka bashi kai godiya kamar zai ya to wannan sai ka je zakka ce fa. Ba haka ba ne? Sai ya ji kamar yana so in an yi haka sai ya ji. Amma al'aslu ai zakka hakkin Allah ne aslan, ba wata gwaninta ba ce, sauƙi nauyi na wajibi ka sauke shi, kuma da ka bashi dama Allah ne ce ka bashi ko? To kuma idan ya karɓa kai dai ba ka huta ba, shi kuma da ya karɓa ba ruwansa ba, ko ya godiya da ta kamata, ko kuma almuhim dai da ya kamata din ya yi godiya ya nuna dai an gode din ko? To amma dai yadda kake so din ba dole a yi haka ba, saboda dama hakkin Allah ne, shi kuma dama da ka bashi ya cancanta ka bashi. To kuma me abin damuwa a ciki? Amma zuciyar fa za ta yadda? Ta fi son. Ya ce fa innal ikhlasa fiha aziz. Ayyuka irin waɗannan ikhlasi yana da wahala a ciki. Mafi yawan ayyuka irin wanda yake ya ta'adda an fi so a nuna an ga kayi din. Haka ɗabi'a take da wahala. Idan mutum ya zo ya baka zakka ka karɓa, ya ce na gode, Allah ya saka da alheri da karɓa, ya yi ma godiya, shi ya baka kuma zai yiwu ya baka kuma ya ma godiya? A so yake ne baka kai masa godiya, ka risina ka nuna. To amma da ka gode da kar ka gode, shi dai ya sauke nauyinsa, domin kayi ne saboda Allah, ko ba haka ba?
Wani ya ba da zakar amma yake gaya waɗanda ya ba su gaya kowa sai shiru.
Ya shi ai matsalar zakka in ka ce ai shiru wani lokaci, kuma na san kana zuwa kasuwa kana da arzikin da ya kamata ka ba da zakka, ina makocin ka na ji shiru shekara 1, 2, 3, dole in an zo hira in ce to ni dai ban san yana ba da zakka ba don ban taba gani ba. Ai yau da gobe ba za a faɗa haka ba, wani dalili zai faɗa, ko da yake dai ba haƙƙi ina ruwan kan yana baya ko bayar, amma dai duk da haka za a iya me, za a iya magana. So ka bayar din ba da su faɗa da kar su faɗa, kai dai ka bayar a san ka bayar. Shi yasa ma al'asul hukuma take tura ya karɓi zakka, hukuma a da kenan. Yanzu kuma ba hukuma, ya zamo ka ba da zakka ga mutanen da suke kewayenka waɗanda za su san kana bayarwa. Shi kuma wannan amfanin shi saboda ka toshe kafar barna ne, kar ka bari a yi ta gulmarka, kar ka bari a yi ta gulmarka, domin ai bai kamata ka buɗe ƙofa haka ba. Ka yi ba da zakka ga nesa kuma ka ɓoye ga 'yan nesa, 'yan kusa kuma sun san ka cancanci zakka kuma shiru. Ah, to in ta kama ana magana ce to wane ya ce a to ni dai ban san yana ba da zakka ba don ban taɓa gani ba, ban ji labari ba. Kaga matsala ce wannan, ka buɗe masa ƙofar da zai maka namima, kuma ba daidai ba ne. Ba ce aka yi kai ka fito da gidan rediyo ka tutu ba ranar zakka ba, ba haka aka ce ba. Ba a'a, ka bayar ga waɗanda tasirin zai san in ta kama ce a'a ni ma ya bani zakka bara. Kaga saboda me yanayi ce a'a to ai ban sani ba ne, ka akalla ka rage me fitina da kuma mutane su riƙa. So kaga ya bayar ya ce ya ɓoye ya ce kada Allah kar ka gaya kowa ka, a'a ba ruwanka, ya faɗa kar ya faɗa, kai dai ka ba wa'anda zakkar za san kana bayarwa. Tunda yanzu ba wanda zai bi sawun ka ya ce ka bayar ko baka bayar, ba hukuma. Yanzu sai kai sai Allah, ka bayar kai da Allah, baka bayar ba kai da Allah. So amma ka bayar din inda Allah kalli an san cewa ka bayar, kuma ka bayar ka ce zakka ce, kar ka bashi kai shiru. Irin yadda wani zai tura ma kuɗi kawai ya shiru, ce to na me ce ni ma ban sani ba, ce aka yi in baka kawai. To ai kaga amma in ya ce zakka ce aka bayar, kaga in baka dace a ni ba na cin zakka, na wuce wannan martabar zakka din. A je a ba wani mai dama suka ce ba wanda ya dace, amma ni ga inda shago biyu abin nan me zai da zakkarka, ai ban cancanta ba, kuskure ne wannan, a ba wanda ya dace. Haka ya kamata gaskiya, haka ya kamata. Eh.
To yanzu kai an baka 200,000, kai me da ita? Kai da kake da shagunan ka nawa, me za ka yi da 200,000? Ce a maida a ba ga mabukata, aje a ba su ko 50,000 50,000. Ni me zan yi da 200? Ni ma yanzu jari na ya kai miliyan 2, kuma zakka yanzu miliyan 1 ce da 200,000 takriban. Ina da jarin miliyan 2, to kuma ka bani zakka in yi me? Alhamdulillah, ka je ga mabukaci da yake bai da jarin ko 50,000 ko 200,000 bai da, ka je ka bashi, zai fa amfana. Kaga ya gaya ma, amma da shu yayi fa, in miliyan 2 ya kawo maka, kana sai ƙara akan miliyan 2 ɗinka, to me damuwa ka? Dan kyauta ce. Kyauta ko nawa aka baka ita ba ta da matsala, amma zakka tana da matsala. Akwai waɗanda suke ajin da ake ba zakka, domin la tajuzu li ghaniyin wala, ku gaya mu hadisin mana, wala limi wala li ganiyin ko kuma gawa. Kaga matsalar karatu kenan, ana taimaka karatu amma ba kwa kiyaye karatun. Ai ga hadisi ya bayyana ma'aunin zakka, yace zakka bata, manzo Allah sallallahu alaihi ce zakka bata halatta, la tajuzu, yace ga mawadaci ko kuma gawa. Ai hadisi nake so kama, ga hadisin nan kuma an karanta muku hadisin, sai dai in ba ku kiyaye ba ni gaskiya wucewa zan yi kwaye muraja'a. In ma a ce ba mu san waye cancancin ba zakka ba ma, ai muna da matsala. Ga hadisi karar ya faɗa, hadisi ne faɗa karara, yace inna hazihi zakka la tajuzu, haka yace. Da wani yazo yace a bani, ya da yace a bani, yace to tsaya dakata, ita wannan zakka fa ba ta halatta sai ga wani da wani. Hadisi ne karar ya faɗa. In kun manta hadisin ko lallai akwai matsala. So za ka je ka ba zakka ba a mahallinta ba, ka ba wanda bai cancanta ba. Saboda haka malai yake cewa wa hadha al-amal, ina bin ku bashin hadisi ba, kar ku ce na wuce na yi shiru, ina bin ku bashin hadisi. Yawwa, ina bin ku bashin hadisi, kuma zan zo in tambaya hadisin nan, kar a wuce ku ce shikenan an wuce. Idan na wuce kuma shikenan magana ta wuce ba ta wuce ba. Yawwa. Mala yake cewa wa hadha al-amal, shi wannan aiki wanda aka yi masa riya tsantsa, la shakka la yashukku muslim, ba wani musulmi da zai yi shakku annahu habitun, cewa Allah ba zai karba ba, aikin rusashe ne. Aikin da aka yi riya tsantsa a cikin sa, wa yake shakkun cewa ba za a karba aikin ba? Ai ba wanda yake shakku aikin wa zai karba, Allah ba zai karba ba. Wa anna sahibahu, kuma ma'abocin riya, yastahiqqu al-maqta min Allah, ya cancanci al-maqta min Allah, wato kyama daga Allah, Allah ya ƙi shi, wal uqubata kuma imar uquba, tunda ya aiki ba dan Allah ba. Wa taratan, a wani lokaci na biyu, yakunu al'amalu lillah, za a yi aiki saboda Allah, wa yusharikuhu riya, amma sai riya ta shiga wannan aikin da asalinsa an somo shi saboda Allah. Fa in sharakahu min aslihi, idan riyar ta zo ne tun daga farkon asali, fa nususu sahiha, nassoshi ingantattu, tadullu ala butlanihi, suna nuna aikin ɓatacce ne, wa hubutihi, aikin ya rushe. Aidan kuma dai aikin ya zamo an yi shi dan wa? Dan Allah, amma tun asalinsa za an tashi za a yi dan Allah, kuma sai aka haɗa shi da niyyar riya daga asali. Mutum ya yi alwala ya taho masallaci, ai ko shakka babu kai ka san me zai zo yi a masallaci. An kira sallah azhar, an kira sallah asar, zai zo yi sallah. Dan wa zai yi sallah? Dan Allah, shine asalin hakan. To amma kuma da ya alwalar, asalin an kira sallar zai taso ya zo dan sallah, kaga asalinta dan Allah ne, amma kuma yana tunanin alhaji ne yana nan, dan shi ya taho masallacin ya gamu da shi saboda yana fata ya gan shi, kuma dama su haɗa sahu saboda ya ɗan dungure shi haka, yana buƙatar iga wujudinsa saboda ya ɗan gaisa da shi, saboda ka gani asali sallar ta Allah ce, kuma dan Allah ake yin ta, ya ji kuma an kira, asalin me zai motsa shi zo yi sallah wacce ake saboda Allah. Amma kuma sai daga asalin ya fara tunanin ina tsammanin dan naga wani bai tafi kasuwa ba yana gida, zan iya gamuwa da shi, za a iya kaza, sai ya zama ya haɗa wannan kuma. Dan ba dan zai gamu da wancan ba da ba zai zo ba, a gida ma zai sallah sau ta kila. Kaga kenan ya tashi dan yin sallah, amma kuma ya taho masallacin ba dan Allah kaɗai ba, dan ya gamu da wani, misali ne. To irin wannan ma kaga aikin tunda ya shigo, riyar ta shigo daga asali, zai iya bata mai aikin.
Wa bi Sahih Muslim, ya zo a cikin littafin Sahih Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ana aghna shuraka'i an shirki, ni fa ni ne mafi wadatan abokan tarayya gabarin tarayya, in ji Allah ta'ala. Shi ne mafi wadata na abokan tarayya gabarin tarayya. Ya mawadaci ne shi, in dai za a haɗa shi da wani Allah, ya ce shi ya fi wadata, shi mawadaci ne. Ana aghna shuraka an shirk, ni ne mafi wadata na waɗanda ake tarayya da su gabarin tarayya, ba na buƙatar tarayya, in ji Allah. Allah baya buƙata, shi mawadaci ne. In dai za a haɗa shi da wani, ya ce to bai buƙata, shi mawadaci ne. Shi yasa ya ce man amila amalan, wanda ya aikata aiki, ashraka fihi ma iya ghairi, ya haɗa wani da ni, in ji Allah, taraktuhu wa sharikahu, zan ƙyale shi da wancan abokin tarayyar tasa, ni ba na buƙata, domin ni mawadaci ne, in ji Allah. Ka kenan duk abin da za a yi dan Allah kuma aka raba wani Allah, Allah ya ce baya buƙata. Allah ya ce baya buƙata. Wa kharaja al-Imam Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun rawaito hadisi, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah, min hadisi Abi Sa'id ibn Abi Fadala, daga hadisin Abi Sa'id ibn Abi Fadala, wa kana min as-sahabati, shi wannan sahabi ne, ba Abu Sa'id al-Khudri ba, Abu Sa'id ibn Abi Fadala, wa kana min as-sahaba, shi sahabi ne. Qala Abu Sa'id ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin, idan Allah ya tattaro halittu na farko da na ƙarshe, li yawmin la raiba fi, a ranar da za ta wakana ba kokonto, tabbas a ranar da za ta zo ba kokonto a cikinta, inada munadin, mai kira zai yi kira a wannan rana, mai yi kuwa zai yi kuwa ya ce, man kana ashraka fi amalihi, man kana ashraka fi amalin amilahu lillahi jalla wa ala, duk wanda yayi tarayya, yayi shirka a cikin wani aiki da yayi, aikin da ake yi saboda Allah, amma ya haɗa wani a ciki, falyatlub thawabahu, ya je ya nemi ladansa, min indi ghairi llahi jalla wa ala, a wajen wancan ba a wajen Allah ba. Fa inna Allah, domin shi Allah, aghna shuraka an shirk, mafi wadata ne ga barin tarayya, baya buƙata. Yaushe za a faɗi wannan? Ranar da za a tattaro al'awwalina wal akhir, duk a haɗu baki ɗaya, sai a yi kuwa, sai a yi shela, duk wanda ya yi aiki, aikin da ake wa Allah, ya haɗa Allah da wani a yau ɗin nan, ya je wajen wani imai sakayya, kar ma in nufaci Allah. Allah ba ruwan shi, Allah baya, mawadaci ne. Yawa, wanda kai dan shi ka je ya saka ma yau. Wa zai saka wani a ranar alkiyama in ba Allah ba? Babu. Kaga ya taɓe, ya yi asara, ya taɓe, ya yi asara. Allah ka tsare mu. Wa amma idza kana aslul amal, to ga fuska ta biyu a cikin wannan kaso na biyu din, idan ya zanto asalin aikin lillahi, an yi shi ne saboda Allah, summa tara'at alaihi niyyatur riya, sannan daga baya niyyar riya ta shiga aikin. Asalin aikin an yi shi ne niyya saboda wa? Allah, an taho saboda Allah, amma daga baya sai riya ta dan kunno kai. Fa in kana khatiran wa dafa'ahu, idan riyar khatira ce, wato iratsi ta yi kawai, ta dan ƙoƙarin ta kunno kai, ka banke ta, ka hana ta shigowa, kana abin nan, ka hana ta, wa dafa'ahu fala yadurruhu bighairi khilaf, malamai ba su yi saɓani ba, wannan ba za ta cutar da kai ba, wannan riyar ba za ta cutar da kai ba. Ka fara aiki saboda Allah, dama dan Allah za ka yi, kuma sai riya ta dan ƙoƙarin kunno kai, sai ka yi ƙoƙari ka kusar da ita, insha Allah ta'ala ba komai, saboda dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, riya za ta yi ƙoƙarin shigowa, kana ta ƙoƙarin tunkuɗe ta, kuma kana nufin Allah cikin aikinka, to wannan babu komai, la khilaf, ba saɓani, la fala yadurruhu bi ghairi khilaf. Wa in istarsala ma'ahu, amma idan riyar ta kunno kai, sai ka sakan mata mara, sai ta zarce ta shiga aikin, istarsala ma'ahu fa hal yuhbitu amaluhu, fa hal yuhbatu amalu, aikin yana lalacewa, am la yadurru, ko kuma riyar ba za ta cuce shi ba. Wa yujaza ala asli niyyatihi, sai ai mai sakayya akan asalin niyyar. Fi dhalika ikhtilafun bainal ulama min as-salaf, magabata sun yi saɓani, malamai magabata sun yi saɓani. Asalin aikin an zo saboda Allah, an fara shi saboda Allah, riya sai ta shigo, sai aka biye mata, To malamai sun yi mai saɓani. Fakada haka wa al-Imam Ahmad wa Ibn Jarir, Imam Ahmad dan Hanbali, Allah ta'ala ya masa rahama, da Ibn Jarir Muhammad Ibn Jarir at-Tabari Abu Ja'far sahibu tafsir, shi ma ya kawo wannan magana, ya hakaito wa rajjaha, sun rinjayar da cewa anna amalahu la yabtulu bizalika, aikin ba zai ɓaci ba gaba ɗayansa saboda wannan. Wa annahu yujaza bi niyyatihi al-ula, zai samu lada na niyyarsa ta farko, domin riyar ai daga baya ne ta shigo. Wa zakara Ibnu Jarir, Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari ya ba da, ya ambaci cewa anna hadha al-ikhtilaf, wannan sabanin, innama huwa fi amalin yartabitu akhirihi bi awwalihi, aikin da yake da farkon sa yana da alaka da ƙarshen sa, aiki ne haɗaɗɗe guda ɗaya, babu inkiɗa'i tsakani. Kamar sallah da kace Allahu akbar saboda Allah har zuwa assalamu alaikum, abu ne guda ɗaya ko? Domin abu ne ɗaya ba a yanke shi. To ka yi raka'a ɗaya, ta biyun sai riya ta kunno kai, sai kuma ka biye mata. To insha Allah ta'ala mallam ya ce ana fata ka samu ladan ka tun na farko, tunda daga baya ta shigo asalinsa, kuma aiki ne guda ɗaya wanda baya yankewa. Kasalati wa siyam, kamar sallah, kamar azumi, wal Hajj, kamar aikin hajji. Wa fa amma ma la irtibata fihi, amma abin da bayi da irtibati ana iya yanke shi, kal qira'a, kamar karatu. Ka fara karatun ka lafiya lau saboda Allah, sai kai tari da ka duba sai ka kawai kuma sai riya ta kunno kai, kaga an samu in ka da sai ka dakata, da zaka dora sai riya ta zo, kaga wannan an gama, saboda an shiga wani babin kuma, kamar karatun Qur'ani misali. Wa zikiri, kamar zikiri, domin zikiri ana yin shi ana tsayawa. Wa infaqil mali, kamar ciyar da dukiya, da ka fara ɗaya biyu saboda Allah, uku huɗu kuma sai riya, kaga daban-daban ne ta kunno kai. Wa nashril ilmi, kamar karantar da ilimi, wancan majalisin saboda Allah, wancan majalisin kuma akwai riya a ciki, zai iya yiwa ko? Fa innahu, to shi wannan yanqati'u bi niyyati riya li at-tari'ati alaihi, to riya da ta kunno kai yanqati'u, tana yanke aikin daga asalinsa. Wa yahtaju ila tajdidi niyyatin, kana buƙatar ka sabunta me niyya. Ka ba da ɗaya dan Allah, ka ba da biyu dan Allah, ta ukun riya take ƙoƙarin ta shigo, sai ka dakata, sai ka yi me, ka jaddada niyya, ce to an fasa tun da riya kin zo, sai na koma na gyara, ko ba haka ba? Sai ka tsaya tukuna, sai ka kai me, ka gyara niyyarka, ka yi ƙoƙarin kawar da riyar, sannan kuma ka ci gaba da abin. In kai haka to ka yi maganin wannan riya kenan. Fa amma idza amila al-amala khalisan, amma idan yayi aiki tsantsa saboda Allah, thumma alqa Allahu lahu sana al-hasan, sai Allah ya sa ambato mai kyau gare shi, Allah ya sanya masa ambato alhasan mai kyau fi qulubil mu'minina bizalika, a zukatan mummunai, fa fariha bi fadlillahi wa rahmati, ya ji daɗi saboda falal Allah da rahamarsa, wastabshara lidhalika, yayi bishara saboda haka, lam yadurruhu, wannan ba zai cutar da shi ba. Bai yi aikin ba dan a yabe shi, kuma yabo wani abu ne da ba sai ka nema ba. Ɗabi'ar mutane in sun ga kayan abin kirki za su yaba, kuma zai yaba kar su yaba, duk ruwan su, ni ba na yi dan su ba ne. To in wannan ne ba zai cutar da shi ba, in ji malam. Wa fi hadha ma'ana, a wannan ma'anar ce, ja'a hadisu Abi Dharr, hadisin Abu Zar ya zo radiyallahu ta'ala anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annahu su'ila anir rajul, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da mutumin da ya'malu al-amala lillahi min alkhair, yana aiki saboda Allah, aikin alkhairi, wa yahmaduhu annasu alai, sai mutane su yabe shi akai. Faqala, sai manzon Allah ya ce, tilka ajilu bushral mu'min, ai wannan bishara ce aka gaggauta wa mummuni, bishara ce ta me? Ta lahira. Bishara ce ta cewa Allah ya karɓi wannan aiki, ko kuma Allah ya dubi wannan aiki. Saboda ai idan mutum ya aikin alkhairi, Allah yakan sa a yabe shi.
In dai dan Allah din yayi, in kuma yayi dan wani ne, sai Allah ya ƙyale shi da wancan. Ko da an yabe shi, za a ga yaban ba khalisi ba ne, daga baya ma za a iya bata yaban, tunda an san an gano cewa ba dan Allah ba ne. ولنقتصر على هذا المقدار, ما ya ce mu takaita ga wannan miqdari kwatankwacin min kalam na magana alal ikhlas, a bisa ikhlasi, wa riya, da riya. Dan ya kawo magana ne a cikin hadisin innamal a'mal, sai dan shigo da wannan ayyukan da wasu kan yi wadda riya ka iya shigowa ko abin nan da makamantansu. Fa inna fihi kifaya, magana ta isa iya nan ma, ko ga mai hankali, ga mummuni ya isa ya gane. Wa bil jumlati, mala ya ce a jumlace, fa ma ahsana qawla Sahl ibn Abdullah, Sahl dan Abdullah at-Tustari, Allah ya masa rahma, ya faɗi magana mai kyau inda yake cewa laysa ala nafsi shay ashaqqu min al-ikhlas. Yace babu abin da ifi nauyi ga zuciya kamar ikhlasi, yi dan Allah, li'annahu laysa laha fihi nasib, saboda yi dan Allah jira ake a samu ladan a wajen Allah. A duniya kuma in dai ka yi dan Allah, ba ruwanka da rabon mutane a yaba ko kar a yaba. Shi yasa yake da nauyi a zuciya. Wa qala Yusuf ibn al-Husayn ar-Razi, Yusuf ibn al-Husayn ar-Razi, Allah ya masa rahama, yana cewa a'azzu shay'in fi dunya, a'azzu shay'in fi dunya, abin da yafi girma, yafi nauyi a duniya, al-ikhlas, shine ikhlasi, yi dan Allah. Wa kam ajtahidu, ya ce da yawa ina ƙoƙari, fi isqatir riya an qalbi, in fitar da riya daga zuciyata. Yace wa ka'annahu yanbutu fihi ala launin akhar, sai kaga riyar ta kunno kai ta da wani launi daban. In na fitar da ita da wannan launin, sai ta shigo da wancan launin. Yace riya, wato ikhlasi, yana da wahala, in ji shi Yusuf ibn al-Husayn ar-Razi. Imam Zahabi yake cewa al-Imam al-Arif, wanda ya mutu shekara ta 304 ne, yana cikin manya-manyan malamai. Yace a azzu shi fi dunya al-ikhlas, abin da yake da nauyi a duniyan nan ba kamar ikhlasi. So da dama ina so in fitar da riya daga zuciyata, in na yi ƙoƙarin fitar da ita da wannan launin, sai ta shigo min da wancan launin. Wa qala Ibn Uyayna, babban malamin hadisi Sufyan dan Uyayna, Allah ya kara masa rahama, ya ce kana min du'ai Mutarrif ibn Abdullah, ɗaya daga cikin magabata sufaye na Allah shine Mutarrif dan Abdullah ash-Shakhir, yana daga cikin abin da yake addu'a, yana cewa Allahumma ya Allah, inni astaghfiruka mimma tubtu ilayka minhu, ina neman gafararka daga abin da na tuba gare ka daga wannan abin, thumma uttu fihi, na kuma koma ne wannan abin, ya Allah ka yafe mu. Wa astaghfiruka mimma ja'altuhu laka, ina neman gafararka bisa abin da na sanya laka gare ka, ala nafsi, ga kaina, summa lam afi laka bihi, sannan na kasa cika alkawari da shi. Wa astaghfiruka, ina neman gafararka ya Allah, mimma za'amtu, daga abin da nake riyawa a raina, nake cewa anni aradtu bihi wajhika, dan kai ne ya Allah, fa khalata qalbi minhu ma qad alimta, amma ya Allah ka san wani abu ya shiga cikin abin. Na faɗa na ce dan kai na yi, amma ya Allah ka san abin da ka iya shiga ciki, ya Allah gafarta min in wani abu ya shiga, na yi niyya in yi dan kai, sai wani abu ya shiga, Allah ka yafe mu. Kaga wannan addu'ar muhimmiya ce. Kana neman Allah ya yafe ma abin da kai nufin Allah, amma daga baya wataƙila wani abu ya ratsa ya shiga, ya Allah ka yi min afuwa a kai. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana a cikin wannan hadisi na farko. Za mu shiga hadisi na biyu insha Allah a darasi na gaba saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya mana afuwa a bisa tuntuɓa harshe. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.